Da ya sanya mu a cikin bayinsa wanda zai yanta wuyansu a wannan rana, ya sanya mu a cikin bayinsa wanda za su fita daga wannan rana da ɗimbin alkhairai, ya ba mu ikon kammalawa da abin da yake ya rage mana na rayuwar mu bisa alkhairi, ya kuma ji kan magabatanmu wanda suka riga mu gidan gaskiya, ya musu rahama, ya kuma datar da mu da kyakkyawar rayuwa da kyakkyawan ƙarshe da kuma kyakkyawan makoma. Kar mu manta da sanya 'yan uwanmu musulmi a cikin addu'o'inmu na alkhairi a duk inda suke, garuruwan musulmi. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya amintar da su, ya nutsar da su. Allah Maɗaukakin Sarki ya rufa mana asiri baki ɗaya duniya wa lahira. Da wannan nake cewa mu tunatar da junanmu a duk abin da ya kama na irin waɗannan addu'o'i a wannan rana, saboda dai ya zamanto alkhairin mu ya yalwata a tsakaninmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a cikin hadisi ingantacce, babu wani bawa mumin wanda zai kasance ya yi addu'a ma ɗan uwansa a bayan idonsa ba tare da saninsa ba, face Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mala'iku za su ce amin, kai ma Allah ya baka kwatankwacin abin da ka roƙa. Haka mu roƙa wa junanmu alkhairai a duk inda muke. Babu maganar cewa wannan abokin faɗana ne, ko waccan abokiyar gaba ta ce, ko waccan ba mu shiri da ita, ko waccan mara kirki ce. Mu roƙa wa junanmu shiriya, mu roƙa wa junanmu dace, mu roƙa wa junanmu kyakkyawar rayuwa, mu roƙa wa junanmu kyakkyawan makoma. Duk abin da kika yi da wannan, Allah Maɗaukakin Sarki ke ma zai amsa daga gare ki, kuma mala'iku za su miki addu'a ta musamman. To ina ga kuma a cikin irin wannan yini na alkhairi, yini na falala, yini na dace da ƙofofin rahama, ƙofofin tsira, ƙofofin amsa addu'a. Ina roƙo Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya datar da mu a duk inda muke a cikin wannan yini mai alkhairi kuma mai tare da albarka. Ga 'yan uwa kuma waɗanda suke mahajjata, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya musu falala da ni'ima da suka samu wannan rana mai albarka ta da suke su a wannan bigiri mai albarka, to su sani cewa lallai suna da wani nauyi na musamman a kansu da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu. Nauyi na cewa sun samu falala na ziyartar wannan wuri, nauyi na cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya kasu wannan guri suna masu imani, nauyi na cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su lafiyar da suka zo ga su a cikin wannan gurin, nauyi na cewa su wakilai ne yanzu na duk waɗanda ba su zo wannan gurin ba, gurin isar da bukatunsu da damuwansu zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Babba abin da zan ja hankalinmu a kan shi shine, a matsayin alhazai, a yi ƙoƙari a yi amfani da wannan dama ɗin. Duka magana ake yi ta awanni, tabbas yanayi ne wanda akwai jarabawa a ciki, kuma wanda dama wannan jarabawa ɗin tana cikin abin da za ka yi ya zamanto an tantance ka a gani wai da gaske kake imani da kai. Wurin nan akwai tsananin zafi, akwai yanayin da ba rai za ta so ta zauna a cikin shi ba ne ba. Haka nan ga taro na mutane da aka haɗu guri guda, wata za ta iya miki ba daidai ba, wata za ta yi abin da zai sosa miki zuciya, wata za ta yi miki abin da watakila inda daga can kuke a gida tare ba ma za ta ganki ya ballantana ta yi miki. Amma duka wannan ibadar ta kawo dalilin da za a zo a yi miki wannan abun da kike da damar ki saye shi da kuɗin ki, ga kuɗin a jikinki amma baki gan shi ba, ballantana ki siya, kuma kina buƙata. Duka wannan sai ya zamo kin yi haƙuri a ciki, domin asabar fi ta'atillah ko ala ta'atillah, haƙuri ne a cikin neman yardar Allah. Duk da wannan juriyar da haƙurin da zaki yi na cikin gishirin da zai sa ibada ta zamanto ta yi armashi, Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓe ta. Da haka sai mun yi haƙuri matuƙa, mun kai zuciyarmu nesa matuƙa, sannan za mu samu mu dace da tagomashin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar ma ma'abota wannan ibada wanda ya karɓa daga gare su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna." Shi aikin haji wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa daga ma'abocinsa, to ba yi da wani sakamako fa sai gidan aljanna, ma'ana ma'abocinsa zai dace da samun aljanna maɗaukakiya. Sannan Allah ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma: "Fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj." Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man hajja wa lam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummuhu." Ashe kenan ba kowane aikin haji ba ne yake samun wannan tagomashin, sai aikin hajin da aka yi shi ba yasasshen zance ba, sai aikin hajin da aka yi shi ba a yi musu da tashin hankali ba, sai aikin hajin da aka yi shi da babu faɗa, babu hayaniya tsakaninki da yan uwanki alhazai, sai aikin hajin da aka yi shi babu maganganu na fasikanci ko ayyuka na fasikanci. Ashe jan aiki ne yake gabanmu. Ba wai kawai ki biya kuɗi daga Najeriya ki hawo jirgi ki zo nan shikenan magana ta ƙare ba. Ba kawai ki sanya farin kaya da za ki zo nan filin shine kaɗai ba. Aiki ne a gabanmu sosai. So tare alhazai wani lokaci Sukan ɗauki wannan abun abubuwa kaɗai na zahiri, bayan shi haji yana buƙatan abubuwa ne tun daga tushe domin a samu abin da ake so a samu. Da haka haƙuri yana da matuƙar muhimmanci, jaddada ikhlasi yana da matuƙar muhimmanci, domin ibadar aikin hajji gabaki ɗayanta ibada ce ta tauhidi, ibada ce ta kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki. Da haka sai mun tsarkake zukatanmu. Wannan labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik da muke ambatawa, kar ya zamo akan harsunan mu ne, tabbas ya zamo da gaske tun daga cikin zukatanmu muna masu kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki, mun amsa kiransa a komai da muka sa a gaba a cikin rayuwarmu. La ilaha illallah da muke faɗa, mu yadda da cewa lallai babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah Maɗaukakin sarki, gare shi kaɗai ake yin bauta, kuma duk umarninsa za a bi, za a karɓa, za a sallama akan umarnin Ubangiji, akan abin da ya shar'anta na hukunce hukuncensa. Sannan a gare sa kaɗai ake neman tallafi da agaji, domin ba wanda zai iya miki, ba wanda zai shiga lamarinki, ba wanda zai miki maganin abin da kike jin tsoro ko ya amintar da ke daga abin da kike jin tsoro sai Allah Maɗaukakin sarki. Naka in kina da wasu baragurbin abubuwa, kina zuwa wurin malaman yan tsubbu ko bokaye ko masu duba ko wani abu, da yau da Allah ya kaki wannan gurin, ya kamata ki bara'a da su, ki sa wa zuciyarki cewa yanzu Allah ya kaki ne don ki wanke zunubanki, don ki buɗe sabon shafi tsakaninki da mahaliccinki akan abin da ya shafi ingantuwar aƙidarki, kan abin da ya shafi ingantuwar tauhidinki, domin Allah Maɗaukakin sarki ya kaki inda zaki samu tarbiyya ta tauhidi, tarbiyya ta jaddada imani, makaranta ta musamman da take inganta tsakanin Allah Maɗaukakin sarki da bayansa, shine wannan ibada ta aikin haji. Naka yan uwa alhazai da ake wannan fili, a yi ƙoƙari a zage dantse, a yaƙi shaiɗan da kasala, a amfana da wannan rana. Duka kwanaki ne takaitattu, kuma wannan rana awanni ne takaitattu yanzu suka rage mana a ciki. Da haka a yi abin da ya kamata. Mafificiyar ibada shine addu'a da za a yi a cikin wannan yini. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu ga abin da yake na daidai, ya shige mana gaba, ya mana magani, ya iyar mana akan dukkanin abubuwan da muka sa a gaba a cikin wannan ibada mai albarka da ake ciki. Da ƙarewar wannan rana, to abin da yake a gabanmu kuma shine gobe sallah da ayyukan da suke cikinta, da kuma kwanakin Mina da za a je a zauna a cikin garin Mina ko bigiran Mina da za a dinga gudanar da ibadar jifa a ciki. Alal haƙiƙa ba magana za mu yi ta abin da ya shafi menene ko ya za a gudanar da ayyukan ba, sai dai wannan dai taujihat ɗin su ne zan ƙara jan hankalin 'yan uwa mata a cikin waɗannan kwanaki. Na farko, ibada, ka sani cewa duk abin da ka fito za ka yi shi domin neman yardar Allah, to ya kamata ka zage dantsi a kansa gwargwadon hali. Da wannan dagewar da zaki, da ƙwazon da zaki, da wannan ne zaki samu dace. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Duk wanda suka zage dantse a gurin neman yardar Allah, suka yi da gaske gurin aikata abin da yake na daidai, to Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai shiryar da su tafarki na ƙwarai, domin ba wani tafarki wanda yake ingantacce sama da hanyar Allah Maɗaukakin sarki da shiryarsa. Da haka in kin dage, Allah Maɗaukakin sarki zai taimake ki a cikin wannan ibada. Idan kin yi da gaske, Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa daga gare ki kuma ya riɓanya miki ladan. Gwargwadon yadda kika yi da gaske, gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki zai shiga lamarin ki, domin ya faɗa da kansa a cikin hadithul qudsi, idan kika tafi ga Allah Maɗaukakin sarki kina mai tafiya, Allah Maɗaukakin sarki zai zo miki cikin gaugawa da sauri. Dan haka yar uwa, ki iya bakin ƙoƙarin ki a cikin waɗannan kwanaki gurin imtisalin abin da yake neman yardar Allah Maɗaukakin sarki ne a cikin wannan ibada. Sannan a cikin waɗannan kwanaki ɗin dai, duk abin da yake na ibada aka ce ga shi, ga yanda za a yi shi, ga yanda ake yi, to kar ki shigar da son zuciyarki ko ra'ayinki akai. Ki yi haƙuri ki bi, domin wannan ita ce alama ta imani. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Muminai na ƙwarai, ɓangaren maza da ɓangaren mata, ɗabi'unsu da halayensu da siffofinsu su ne idan an ce Allah da manzansa sun ce a yi abu kaza, to ba za su kawo wani option a cikin zuciyarsu ba, ba za su ba da wani zaɓi ko tunanin maye ko ba maye ba, saboda da gaske suke, sun yadda da al'amarin Ubangiji, sun yi taslimu tam na me abin da Allah ya ce. Kar ki zamo cikin alhazan da an ce ga abin da za a yi, yanzu ki tambayi wannan malamin, an jima ki tafi gurin wancan, an jima ki je ki je waccan, saboda wai kina so a baki fatawar da za ta dace da abin da yake son zuciyarki. Ki yi da gaske, duk abin da zaki na aikin nan ta iya bai kai wahalar kuɗaɗen da kika cire kika biya kika zo wannan gurin ba, kuma wannan aikin dama shine manufarki.
Bai kamata a ce kin sa kasala da son zuciya da raba ɗaya biyu a cikin wannan ibada, a wannan aiki ba. Ki karɓi ibadar, ki rungume ta hannu biyu, ki kuma dage a cikinta. Abu na gaba wanda yake ƙari akan abin da na faɗa tun farko akan haƙuri, kwanakin Mina kwanaki ne da kusan zan iya cewa ake testing ɗin haƙurin ɗan adam da kawaicinsa, domin zamantakewa ce wadda za a zo a zauna guri guda a cinkushe. A nan za a kwanta, a nan za a yini, a nan za a yi bacci, a nan za a yi sallah, a nan za a yi komai. Ba mai cewa bari in tafi in je cikin gari in yawata sannan in dawo. Ba mai cewa bari in je in nemi hotel in zauna a ciki saboda ni ba zan iya zama a nan ba. Wannan zaman da za a yi a dunkule guri guda, a nan ne idan ba a kai zuciya nesa ba, wani sai abin da zai yi wa aikin hajjin sa giɓi. A nan ne idan ba a yi kai zuciya nesa ba, sai ka ji muryoyi suna tashi, mata ana ta samun saɓani da faɗa a tsakani, wanda abin sai ka tausaya ka ce mutum ya zo ya sa kansa a cikin abin da ibadarsa za ta iya samun tawaya. Na haka sai an yi haƙuri, an jure, an dage da gaske, an haɗiye fishi. Wal kazimin al ghaiza wal afina 'anil nas, haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Sai mun haɗiye fushin. Kina ji kina gani za a yi miki abin da bai kamata a ce an miki ba, amma wannan abin za a zo a yi miki. Kina ji kina ganin abin da kin fi ƙarfin a tunkare ki da shi ko a yi miki mu'amala irin shi, amma za a yi miki. Kina ji kina gani za a yi miki abin da sunan shi cutarwa da shiga harkinki da yi miki abin da bai dace ba, amma haka zaki haƙuri ki jure, saboda ba wannan kaɗai kike kallo ba. Ke abin da kike kallo, ya zaki aikin hajjin ki ya tsira, ya zaki aikin hajjin ki ya kuɓuta, ya zaki ba zaki abin da zai zamanto kin yi aikin hajjin ki tawaya ba ta kowace irin fuska. Haka ya uwa mahaddaciya, kwanakin Mina suna buƙatar haƙuri da juriya. Kazalika kwanakin Mina suna buƙatar a ƙawata su da ambaton Allah maɗaukakin sarki, domin Allah ce wa zkurullaha fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Ku ambaci Allah maɗaukakin sarki a cikin kwanakin nan ƙididdigaggu. Wanda ya takaita a kwana 2 babu laifi, wanda ya kai har ya jinkirta ya kwana 3 babu laifi, amma fa da na farkon da na biyun duka wanda suka ji tsoron Allah kuma suka kiyaye dokokin Allah. Da haka alhaji ya ke sani cewa kwanakin mu na kwanaki ne na ambaton Allah, musamman zikirin Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Gwargwadon hali, in kin idar da sallah ki yi, in kina zaune haka nan ki yi, kina yi kina halarto girman Allah da isassa da buwayarsa, kina ƙara tsantsanta ibadarki da cewa wannan guri da kike zaune kina zaune ne domin Allah, domin neman yardar Allah. Kina yi kina jin cewa kin yi aikin nan ne kina neman yardar Allah. Abinda kika kuskure kina roƙon Allah ya miki gafara, abinda kika yi na daidai kina roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa daga gare ki, ya yafe miki gazawarki da kuskurewarki a cikin wannan aiki. Idan Allah ya sa an kammala wannan zama na Mina, to za a gangara ne a koma cikin garin Makka, a je a ci gaba da ibadu a masallaci mai alfarma na abin da ya shafi sallah da ɗawafi. Wasu alhazan mata idan aka ce an koma Makka an kammala aikin haji, to kuma sai a buɗe babin yawo, a buɗe babin hira, a buɗe babin zama a hotel, ba za a je harami ba, a yi wannan a yi wancan. Cikin abubuwan da za ka gani sai ka tausaya ma mutumin da ya fito daga wannan babbar ibadar ya faɗa cikinsu. Na'am, ba laifi ba ne ba ki je kasuwa, ba laifi ba ne ki je ki siyo bukatun abubuwan da ke da shi, amma kar ki mance har yanzu kina cikin wata mai alfarma. Kar ki mance har yanzu kina bigiran guri mai alfarma. Kar ki mance har yanzu kina cikin wannan babbar falala da ni'ima da Allah ya miki ta ziyartar wannan wuri mai alfarma. Da haka ki ƙara amfani da damar ki. Sallan nan da laranta yake riɓanya ninki ba ninki har 100,000, babu inda zaki je ki samu ta goma shi irin wannan aban ƙasa. Ɗawafin nan da babu inda zaki je ki samu wani ɗaki da aka samar makafinsa aka ce a yi wannan ɗawafin a samu wannan lada. Ashe ki amfani da wannan dama da kike da ita, yawaita zuwa masallaci, ki sallolinki, ki ɗawafinki, ki yi addu'o'i gwargwadon hali. Kamar yanda a daidai wannan gabar nake ƙara jan hankali, kada mu ruɗu idan mun gama ibadar mu ga shi kenan ruwa ta sha, magana ta ƙare. A'a, halin magabata na ƙwarai shine duk sanda suka gudanar da wani ayyuka na alkhairi, to sukan kuma ja da baya su zauna su ta roƙon Allah maɗaukakin sarki akan wannan ibada, da cewa Allah maɗaukakin sarki ya karɓa musu wannan ibada ya yafe musu. Haka a cikin wannan kwanaki na Makka ki yawaita roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa kin yi dace da ibada karɓaɓɓiya. Ki yawaita roƙon Allah maɗaukakin sarki cewa Allah ya yafe miki abin da kika yi na kuskure ko na tawaya a cikin wannan ibada ɗin.
Kada ki ruɗu da cewa kin gama, kada ki ruɗu da haƙorin makanki, kada ki ruɗu da cewa a ai na yi hajji na lafiya, a ranar na zo na yi ɗawafi, ai na yi kaza, ai na yi kaza. Wallahi duk ba a nan take ba. Ki samu Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa ɗin shine abin da ya kamata a ce ya dame ki. Da haka ki yawaita addu'a akan Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi aikinki, ya ruɓanya miki ladan, kuma ya maimaita miki, ya baki damar zuwa a nan gaba. Ki yawaita addu'a da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ki da kyakkyawar rayuwa da kyakkyawan ƙarshe da kuma kyakkyawan makoma. Kar addu'o'inki su zamanto kaɗai kin takaita su akan buƙatun rayuwar duniya. Nan ɗin takaitacciya ce, nan gidan guzuri ne, can ne gidan rayuwa. Naka bai kamatu ba a ce ka bar gurin da a can rayuwarka take ta dindindin, ka mai da hankali akan inda rayuwarka ta guzuri ce takaitacciya mai karewa take a gurin. Mu sanya kawunanmu da 'yan uwanmu da masoyanmu da maƙotanmu da al'ummunmu da shugabanninmu da malamanmu da ƙasarmu baki ɗaya a cikin addu'o'i na alkhairi a duk sanda muka samu dama a cikin wannan ibada mai girma baki ɗayanta. Sannan kuma a duk inda 'yan uwa musulmi suke a ban ƙasa, ina ƙara mana wasici da cewa lallai wannan rana ta Arfa rana ce ta addu'a. Don haka mu yawaita addu'o'in alkhairi gwargwadon hali. Abin da duk ya dame mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya mana maganin shi. Abin da muke jin tsoro, ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka amintar da mu daga gare shi. Abin da muke kwaɗayi ko muke buri, Ubangiji Allah ka tabbatar mana da abin da zai zama mana alkhairi. Wanda babu alkhairi kuma, Allah Maɗaukakin Sarki ka musanya mana da abin da yake na alkhairi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat.